A sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, wato Tinubu ya samu tasgaro, shi kuma takwaran nasa wato Atiku Abubakar ya samu tagomashi, inda ya samu nasara a jihar Sokoto da Kebbi. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Salamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar People's Democratic Party (PDP), ya samu nasara kan manyan abokanan hamayyarsa a jihar Kebbi. A rahoton The Cable, baturen zaɓen INEC na jihar, Usman Sa'idu, ya sanar da cewa Atiku ya lashe ƙuri'u 285,175, wanda ya ba shi damar zama na ɗaya a sakamakon zaɓen jihar da aka tattara. Babban abokin karawarsa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 248,088 a matsayin na biyu, yayin da Peter Obi na jam'iyyar LP ya tashi da ƙuri'u 10,682. Mr. Sa'idu ya ƙara da cewa tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP, wato mai kayan daɗi Rabiu Musa Kwankwaso, ya zo na huɗu, inda ya samu ƙuri'u 5,038. Yayin bayanin cewa mutane 1,983,985 ne suka yi rijistar kaɗa ƙuri'a a jihar Kebbi, kuma an tantance 599,201 waɗanda suka fito rumfunan zaɓe domin sauke nauyi. Haka zalika ya bayyana cewa mutane 591,475 ne suka jefa ingantattun ƙuri'u, kana an samu ƙuri'u 31,953 da suka lalace. A jihar Sokoto kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara samun nasara da ƙuri'u 200,888,679. Kabiru Bala, baturen zaɓen jihar kuma shugaban jami'ar wato Ahmadu Bello da ke Zaria, shi ma ya bayyana sakamakon zaɓen da safiyar ranar Talata. Bala ya ce Bola Tinubu ya zo na biyu da ƙuri'u 285,444, Peter Obi ya zo na uku da ƙuri'u 6,568, sai kuma Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP mai kayan daɗi, inda ya tashi da ƙuri'u 1,300. Kafin dai soke zaɓen wato jihar Zamfara, an ji mu da cewa wato Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, wato a sakamakon da hukumar zaɓen INEC ta sanar a matakin jiha, tsohon gwamnan Lagos ya samu ƙuri'u 298,396, yayin da Atiku Abubakar ya take masa baya da ƙuri'u 298,396. Sai Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, ya zo na uku da ƙuri'u 4,044, yayin da takwararsa na jam'iyyar Labour Party ya samu 1,660, cewar rahoton The Ripples. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara roƙarka da cewa kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin samun sahihin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a koda yaushe. Mun gode, bisalam.